Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Yau muna 13 ga watan Rajab, hijira 1441, wadda take daidai da 9 ko? 9 ga watan
Takwas. 8 ga watan.
Takwas ne ko? 8 ga watan uku, miladiya 2020 daidai. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na Ruhul Adabi, wanda muke yi darasi na uku kenan insha Allah. Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam ya ce: لا تلتفت لغيره في العالم، وكن كما لو كان دون عالم، فليس للمريد غير ذا الولي مع الرسول ثم مولاه العلي، ما دام غيرهم بقلب لا ينال معرفة المولى أقول بارتجال، وكن مع الشيخ دواما تربح، وكن محبا وامقا فتفلح، بقدر ما تحبه تنال إمداده، فالقوم هذا قالوا. أنفق طريفا تالدا في طلب رضاه، إن بادر إن أشار تسبي، وأرض شيخك ولو أبكاك، لكنه للخير قد هداك، وحرص على الأوقات أي حرص، وحذر من أن تبلى بلاء نقص. إذا رأيت مظهر الجمال لا تطغ وارض مظهر الجلال، فكل ذا أمر الإله يسدى، فجل أن يعتب فيما أسدى. Maulana Sheikhul Islam ya ce, لا تلتفت لغيره. Wannan magana, wannan jumlar maɗufiya ce akan jumla ta baya can da shehu yake cewa fa khada'ul li shaykhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal. Maɗufiya ce akan ta. La taltafit li ghairihi, kada ka waiwaya ga wani shehunka. Ma'ana in kana gaban shehunka, kamar mutum ne yana gaban likita, likita yana masa fiɗa, yana feɗe shi, a ce ya riƙa motsa jikinsa ko ya waiwaya, ballantana har ya juya gurin da ake masa, ya motsa gurin da ake masa fiɗan nan, kaga yana cikin garari. To saboda haka to in mutum yana gaban shehunsa, yana gaban imtihani ne, yana gaban mai tarbiyyan ruhinsa ne, yana gaban mai jagorancinsa ne zuwa ga Allah. Ana so ka kaɗaita matafiya domin ka samu madadi tsantsana ka na kai kaɗai daga matafiyarka. Fil alam, a cikin dukkan duniya gaba ɗaya. Wa kun kama law kana, ka kasance kama law kana alimun duna alami, kamar malamin ka shi kaɗai ne a duniya, ba wani malami. Haka ya kamata ka zama. Saboda me? Saboda sai ka ba shi kulliyar abin da Allah ya baka na jagorancin ka zuwa gare shi, sannan za ka samu madadin da zai kwararo take gurinsa. Take ruwa ne aka yi masa hanya tun daga dam, da ya taho, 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 sai aka yi wani rami. Ina zai fada? Wajen wannan ramin kawai zai fada. Amma ruwan da ya taho, bayan ya taho, sai wani rami can ya wuce, sai wani rami can ya wuce, sai wani rami can ya wuce. To ko da zai zo wannan ramin, to wanda zai gangaro wannan ramin kaɗan ne, duk wa'ancan ramukan sun kwashe rabansu, baka samu abin kirki ba. Amma in ramin ya zama daga dam ɗin ɗaya ne ya taho tiryan tiryan har izuwa gurin da zai faɗa babban ramin, shine zuciyanka, to kai ka tabbata kwararowa zai ga baki ɗayansa. To shine hikimar la taltafi li ghairi fil alami ɗin. Falaysa lil muridi ghairu zal wali, dukkan muridi ba shi da wani shehi waliyi wanda ya wuce babban shehunmu, shine Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Tunda shi Shehu Tijjani shi almajirin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Daga gurin manzo Allah ya karɓo abin da ya karɓo, manzo Allah ya laƙana masa ƙuru-ƙuru la manaman, jiharan la khufiyatan.
Saboda haka wannan abu ne wanda muka tabbatar da shi daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqzati fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda duk ya ganni a cikin bacci zai ganni a fili. Yawa, to ru'uyar manzo Allah a fili wata alaka ce wadda take ta waliyai tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fara hula ba. Duk abin da aka ce sai babban ma'aikacin gwamnati za a bawa, kai wanda kake fara hula ba ma'aikacin gwamnati ba, dan kaga ba baka ba, to ai bai shafe ka ba, bai shafe ka ba. Saboda aka manya-manyan ma'aikatan gwamnati su ne suke samun abin da suke samu mubasharatan daga wajen gwamnati. Amma wanda yake civilian bai san abin da ake ba, sai dai ya ta surutunsa kawai a gidan radiyo ko a gurare, amma dai madadi ba zai zo masa ba saboda bai samu wasa'il na saduwa da abin da ake so a sadu da shi ba. Ina fata ana fahimta dai a abubuwan da suke gudana a wannan zamani. Ma'ar rasuli, tare da wannan manzo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin manzanni ba mu da manzo irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su gaba ɗaya manzancin su ya naɗe ya shiga ƙarƙashin manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa maulahul ali, sannan Ubangiji wanda yake makaɗaici, wanda shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sako. Shi kuma Maulana Rasulullah ya kimsawa Maulana Shi Ahmad Tijani wannan ainihin asraru na azkaru. Saboda haka to waɗannan guda ukun, da Shehu Tijani da manzan Allah da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lalle kai a matsayinka na mai neman jagoranci, to sun ishe ka jagoranci, sun ishe ka jagora. Shehu Tijani shi zai kama hannunka ya kai ka gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma zai ce maka to binan, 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 ka je gurin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to ma dama ghairuhum bi qalbin, matukar aka samu wani Allah da manzo Allah da Shehu Tijjani a zuciya, la yunalu ma'rifatul maula, ba za a samu sanin Ubangiji ba. Shi yasa mutum yana ta ina azkarut tarbiya ake cewa idan mai sana'a ne ya bar abin da ke na sana'arsa a zuciyarsa, in mai shagafu ne na soyayya ya bar soyayya komai, in mai mulki ne sai ya ajiye mulkin, in ma'aikaci ne sai ya ajiye ko menene na duniya, sai ka watsar da shi wara a zaharika, sai ka watsar da komai da bayan bayanka, ka shagalar da zuciyar taka da mai riƙe hannunka shine Shehu Tijjani, da mai kai ka gurin Allah shine manzon Allah. To da haka shine to ma'arifatul maula, sanin Allah sai ya kwararo ya zo ya same ka a cikin zuciyarka. Ma dama ghairuhum bi qalbin la yunalu ma'rifatul maula, matukar akwai wani Allah da manzo Allah da Shehu Tijjani ba za a samu sanin Allah ba. In jiwa Shehu ya ce aqulu birtijal, ina faɗar wannan magana da babban murya. Shehu ya ce ina faɗar wannan magana da gaske, ina ɗaga murya kowa ya ji wannan magana. Matukar baka keɓance shehunka shine shehunka shi kaɗai ba, matuƙar baka tsakaita manzon Allah a zuciyarka ba, matuƙar baka sa Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne jagoranka zuwa tsiranka ba, to ba za ka samu sanin Allah ba. Saboda haka lalle mutane su samu ikhlasi a cikin al'amuransu gabaki ɗaya. Wa kuma a shehi, kuma koyaushe ka zama tare da shehunka dawaman dindindin, tarbahu, sai ka samu riba. Domin zama da shehinka shine zai ƙara maka ainihin, yana nuna maka kaza da ya amfane ka, kaza da zai amfane ka, kaza da zai amfane ka, har ka samu ma'arifa ta zahiri, kuma ka samu ma'arifa ta jinasi, zama tare. Man jalasa janasa, wanda ya zauna da mutumin kirki sai ya zama mutumin kirki. In ka zauna da mai sai da turare sai ka riƙa ƙanshin turare. In ka zauna da mai sai da mai auna fulawa ko mai auna abin nan wata ke da suna auduga, to sai ka zama mai farin kai. Yawwa, saboda haka to ka gani duk wanda ya zauna da abu sai ya zama irinsa. In ka zauna tare da shehunka da zuciya ɗaya, abin da Allah ya bashi na sani na ma'arifa, to shi ma sai ka samu ribarsa. Wa kun dawaman, ka zama tare da shehunka cikin soyayya, wamiƙan, cikin tsananin soyayya, fatuflihu, sai ka samu babban rabo na duniya da babban rabo na lahira. Bi kadri ma tuhibbu tanalu imdadahu, gwargwadon yadda zuciyarka take son shehunka wanda yake shirye da kai zuwa ga Allah, kake samun imdadahu. Wasu suna karantawa amdadahu, anan a wasali ma haka suka rubuta amdadahu.
Amdadu na madadi ne, madadin zahiri. Yawwa, yumdidukum rabbukum bi alfin minal mala'ikati murdafin ko bi salasati alafin aw bi khamsati alafin, shine amdadu. Madadi na zahiri shine amdadu, shine ake masa wato madadu, jam'insa amdadu da fataha. Yawwa, amma imdadu wato mufradi ne na maddu, madadi na baɗini shine at-tabarruk. Yawwa, shine tabarruk, shine imdadu, ai at-tabarruk, imdad daɗuwa, daɗuwa ta baɗini. Shine Maulana Sheikh Abdulrazaki haka ya fassara mana, yace imdadu za a ce shine na madadi, shine na samun tabarruk. Tanalu imdadahu, zaka samu madadin shehunka. Wal qaumu, dukkan waliyai, qalu haza, sun faɗi wannan magana haka take. Amfik ɗarifan, ka ciyar da dukiyarka sabuwa wadda ba ta daɗe a gurinka ba, ma'ana wadda ta shigo. Talidan, da dukiyarka tsohuwa wadda take ɓoye, wadda kake kadararka, duka da tsohuwar da sabuwar, ciyar da su fi ɗalabin ridahu, a cikin neman yardar shehunka, wanda shine zai nuna maka Allah, zai kai ka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Badir, ka zama mai gaggawa a cikin hidima. Yawwa, innal ladina khadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu. Waɗanda suka zauna da zuciya ɗaya suka yi hidima gare ni, inji Sheikh Ibrahim, za su samu muradinsu kowane iri, kowace buƙata ce taka take gabanka, in dai ka yi wato hidima, to Allah zai gadar da kai wannan muradin naka ba tare da kokonto ba, na duniya da kuma sa'ada ta lahira. In ashara, idan shehi yayi nuni ko in yayi izini ko in wani madadinsa ya zo, tusubi, sai a yi maka gamdakatar, sai ka dace, kai za ka gaje kujerar shehunka. In Allah ya yi maka muwafaka, sai a datar da kai kujeran shehunka mai daraja, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka haskensa, wanda kake zaune a ƙarƙashinsa. Shehu ya ce wa ardi shekhaka, ka yadda da shehunka walau abkaka, ko da ya ɗora maka nauyin abin da zai riƙa wahalar da kai a jikinka, ko a san ranka kana jin baka san abin da yake saka na hidima, to kai ƙoƙari ka haƙura, ka yadda da shi, ka yadda da shi, ka haƙura da wannan abin da yake ɗora maka. Lakinnahu, kama an tambaya ne, to me yasa zan zauna in ta wahala, in ta wahala, shi yana wahalar da ni kullun cikin wahala? Yace lakinnahu lil khairi qad hadaka, ai ce ai shine yake shirye da kai kan alkhairi, rayuwar duniya wadda za ta kai ka rayuwar lahira wadda za ka amfana ka je halarar Allah, maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, shi zai ka halarar Ubangiji. Saboda haka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da zama tare da shehunka, ko da zai wahalar da kai a cikin hidimar da yake ɗora maka. Kada hadaka shine mai shirye da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa haris alal awqati, to kuma ka yi ƙoƙari akan lokutanka, ka amfanar da lokutanka. Ayya hirsin, matuƙar kwaɗayi. Ka yi ƙoƙari lokutanka daga sallah sai salati, sai istighfari, sai aikin alkhairi. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Haka Allah ya ce, ya ku mutane, ku yi ruku'u, ku yi sujada, waf'alul khaira. Kaga bayan farilla aka jijjera farillolin nan, sai aka ce kuma waf'alul khaira, ma'ana lokutanka ka riƙa aikata ayyukan alkhairi, muzakara ilimi, mu'amala ta ziyara bayan Allah, azumi, sadaka, halwa, duk abin da zai ƙara maka lokutan ka su amfana, duniya ka ta amfana, lahira ka ta amfana, to ka zama mai ƙoƙarin lalle ka amfana da lokacinka. Wahazar, ka ji tsoron min an tubla, a jarrabe ka bala a naqsin, bala'i irin na tauyewar lokaci, a ce mutum tun daga safe har zuwa azahar bai istighfari ba, bai salati ga annabi ba, bai la ilaha illallah ba, bai sada zumunta ba, bai karanta qur'ani ba, bai yi aikin alkhairi ba. Duk waɗannan abubuwan a ce duka bai yi ba a wuni guda, sai azahar ta yi da kyar ya sallah azahar, Daga nan kuma ba zai ƙara yin wani aikin alheri ba sai la'asar ta yi, da kyar ya sallar la'asar. Daga nan ba zai ƙara yin wani aikin alkhairi ba sai magariba ta yi, da kyar ya sallar magariba. Daga nan ba zai ƙara yin wani aikin alkhairi ba sai sallar isha ta yi, sallar isha. Daga nan kuma aje a tafi hira ko yawo ko kallo ko sinima ko shargalle da sauransu. To duk wanda aka jarrabe shi da irin wannan bala'in, to ya halaka, ya cutu, ba zai amfana da lahirarsa ba, wal iyazu billahi. Shehu ya ce wa hazar, ka ji tsoron an tubula, a jarrabe ka bala a naƙasin, wato bala'in da zai tauye maka lokutanka baka gudanar da su akan aikin alkhairi ba. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa inni la akrahu an ara shaban wa rajulan yamshi alal ardi sabahlala. Sayyidina Umar yana cewa ni ina kyama, ba na so ƙwarai da gaske in ga saurayi matashi yana yawon banza, yana zaman kashe wando, in ji Sayyidina Umar. To ka gani, wanda duk aka jarrabe shi da rayuwarsa ba aikin alkhairi, ba aikin fare bare na baki, ba cas ba as, ballantana aikin alkhairi, to wannan wallahi yayi kuka, yayi kuka rayuwarsa, wa ya hasratahu wa ya dula bukaihi yawmal qiyamati, in ji malami halari. Saboda haka Allah ka kiyaye mu da tawayewar lokaci ba tare da aikin alkhairi ba. Idza ra'aita mazharal jamali, wai idan Allah ya maka baiwa, ka ji wani fatahi ya zo maka daga Allah, eh? An baka kuɗi ne, aure ka yi, fatahi ka samu, mulki ka samu, sarauta ka samu, duk abin da ranka ya yi daɗi, shikenan sai ka hau shimfiɗar wannan farin cikin, sai ka zauna. Sai kake tsammanin kamar ya zo maka dindindin kenan. A karkai haka, la ta ɗiga, karkai shishigi huwar da mazharar jalali, ka tabbata wataran kuma za ka gamu da mazhari na Allah na jalala. Wataran wannan abin za ka rasa shi, tabbas za ka rasa shi. In kuɗi ne, in mulki ne, in ko menene ka samu, wataran za ka rasa shi. Kada wata ni'ima ta same ka, ka ga wannan ni'imar kamar za ka zauna a cikin ta dindindin, ko ka wulaƙanta bayan Allah, ko ka abin da ka ga dama da duniyar, kana tsammanin dawwamammiya ce. Wallahi tabbas wata ran sai ka rasa wannan abin, domin duniya haka take, kada ran kada hance, a busa a hura ne. Wani malami na cewa ala innama duniya ghadaratu aikatin idza khadarra minha janibun jaffa janibu. Wani malami na cewa duniya misalinta misalin bishiya ce irin shirinya ɗin nan. Yawwa, wani ɓangaren zaka gan shi kore shar a jikin bishiyar, kaman a ci. Wani ɓangaren kuma a jikin bishiyar zaka gan shi ya ƙeƙashe, ya zama ƙashi, ya zama busasshe. To haka duniya take. Saboda haka a yi a hankali, a yi a hankali. In alkhairi ya zo, a yi sadaka, a gode wa Allah. In kishiyarsa ya zo, a yi haƙuri, a koma ga Allah. To wannan shine abin da Shehu yake shirye da mu a kansa, radiyallahu ta'ala anhu. Anan muka tsaya ko? Anan muka tsaya? To alhamdulillah wal abdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fatiha da salatul fatih. Da wannan samari masu gabatar da wannan al'amari, Allah ya kara musu fatahi, Allah ya kara musu buɗi, Allah ya kara musu sutura, Allah ya biya musu muradin su duniyar lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا والخاتم لما سبق إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام الحمد لله.